A cikin shirin za ku ji cewa Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana matuƙar damuwa da matakin da sojojin juyin mulkin Nijar suka ɗauka na soke dokar da ta hana da ta haramta safarar bakin haure daga cikin ƙasar zuwa Tarayyar Turai ta hanyar ratsawa ta Sahara a mai matuƙar haɗari. A wani rahoton kuma, sama da garuruwa 700 a jihar Maraɗi ne suke fama da matsalar abinci sakamakon rashin damuna mai kyau, batun da masana suka nuna damuwa a kai. Muna kuma ɗauke da rahoto na musamman daga ƙasar Ghana akan cin zarafi da mata ke fuskanta a zaman gidan aure, wanda Hawwawu Abdulkarim ta haɗa mana. Kana akwai labaran wasanni daga Kamaru wanda Muhammad Awal Garba zai kawo mana. To amma kafin nan ga Ibrahim da cikakkun labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. An dawo da fada tsakanin Hamas da Isra'ila a Gaza bayan tsagaita wuta ta tsawon kwanaki 7, ta yadda aka samu damar musayar mutanen da aka yi garkuwa da su da Falisɗinawan da ke fursuna da kuma jigilar kayan agaji zuwa wuraren da aka ɗaiɗaita. Dawo da faɗan, a cewar dakarun tsaron Isra'ila, ya biyo bayan saba yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi da Hamas ta yi da kuma ƙaddamar da harin roka kan maya wato Isra'ilar da mayaƙan suka yi. Dawowar tashin hankalin na faruwa ne a daidai lokacin da jaridar New York Times ta bayar da rahoton cewa Isra'ila na da masaniya tuntuni kan jadawalin harin da Hamas ke shirin kaiwa. Amma an yi watsi da shirin a matsayin almara. Ma'aikatar lafiyar Gaza, wadda Hamas ke tafi da ita, ta ce an hallaka mutane akalla 109 a cikin sa'o'in farko na yau ɗin nan Juma'a bayan dawowar faɗan. A karo na shida kawai a tsawon tarihinta, Majalisar Wakilan Amurka ta kori wani ɗan majalisar hatta daga cikin jam'iyyar Republican mai rinjaye a majalisar. An samu isassun adadi na waɗanda suka bi sahun akasarin 'yan Democrat marasa rinjaye a majalisar da safiyar yau ɗin nan Juma'a wajen korar George Santos, wanda sabon shiga ne a jam'iyyar ta Republican daga New York. Kwanan nan kwamitin da'a na majalisar ya fitar da wani rahoto wanda ya nuna cewa akwai isasshiyar shaidar cewa Santos ya karya doka. Masu bincike na tarayya sun tuhumi Santos da aikata zamba, batar da sawun kuɗin haram, sace bayanan kuɗaɗen gudanar da kamfe da kuma canza alkaluman rahoton kuɗaɗen kamfe da dai sauransu. Santos ya ki ansa laifi kan dukkanin tuhume-tuhume 23 na tarayya da yake fuskanta. Ya yi matuƙar fuskantar suka da ba'a tun bayan da aka bankaɗo cewa ya yi ƙarin gishiri a bayanin zurfin iliminsa da gogewarsa da kuma asalinsa. Gwamnatin Afghanistan ƙarƙashin Taliban yau ɗin nan Juma'a ta yi shelar cewa ƙasar China ta amince da jakadanta a hukumance, tana mai yabawa da wannan mataki a matsayin abin da ta kira wani muhimmin babi a haɓakar wato haɓakar da dangantakar ƙasashen biyu ke yi. Da wannan sanarwar, wadda nan take China bata ce komai ba a kai, China na iya zama ƙasa ta farko da ta amince da jakadan gwamnatin Taliban tun bayan da ƙungiyar mai da'awar kishin Islama ta sake kwato iko daga wurin gwamnati mai samun goyon bayan Amurka a birnin Kabul shekaru 2 da suka gabata. Zuwa yanzu dai babu wata ƙasa, ciki har ma da China, da ta fito ta amince da gwamnatin Afghanistan ta yanzu ɗin a hukumance. To karfa a sha'afa, ana shan labarai ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Shugaban Ukraine ya ce ya damu matuƙa saboda yiwuwar yaƙin Isra'ila da Hamas ya ɗauki hankula daga tashin hankalin da ƙasarsa ke fuskanta sanadiyar mamayar Rasha. A wata hira da kafar labarai ta AP, shugaban na Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yaƙin na Hamas da Isra'ila ba ma kawai janye hankali zai yi daga batun na Ukraine ba, zai ma iya laƙume kuɗi da kayan aikin da Ukraine ka iya samu a ƙoƙarinta na kawo ƙarshen mamayar Rasha. Kulawa na haifar da taimako, rashin kulawa na haifar da rashin taimako, a cewar shugaba Zelensky. Ya ƙara da cewa muna matuƙar fafutukar samun dukkanin kulawa.
Wani binciken jin ra'ayin jama'a wanda kafar labarai ta AP ta gudanar kwanan nan na nuna cewa kusan rabin Amurkawa na ganin rikicin Ukraine na laƙume kuɗaɗen Amurka fiye da adadi. Cikin masu wannan ra'ayin har da 'yan Republican a majalisar tarayya. A ƙarshe, Isra'ila ta tanka martaninta na farko a bayyane kan alamar tilasta al'ummar tsirarun Yahudawa da ke ƙasar Iran ta yi wato ta yi gangamin yin tir da Isra'ilar a watan jiya, abin da bai taɓa faruwa ba, tana mai gaya ma Muryar Amurka cewa ta yi imanin cewa Yahudawan Iran da suka yi gangamin ba su da wani zaɓi ne.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan Sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana matuƙar damuwa da matakin da sojojin juyin mulkin Nijar suka ɗauka na soke dokar da ta haramta safarar bakin haure daga cikin ƙasar zuwa Turai ta hanyar ratsawa da su a Sahara da ke da matuƙar haɗari. Kwamishiniyar cikin gida ta Tarayyar Turai Ylva Johansson ta ce akwai fargabar wannan matakin na Nijar zai baiwa tari 'yan Afirka da ke son ficewa daga ƙasashen su damar bi ta cikin ƙasar don kaiwa ga gaɓar teku. Ga dai Hamid Mahmud da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Tun dai shekaru 8 da suka wuce ne dai gwamnatin farar fulla ta kulle yarjejeniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yadda ƙasar ta Nijar da ke yammacin Afirka ke amsar makudan kuɗaɗe a hannun ƙungiyar wajen kange baki da ke ratsawa ƙasar zuwa Turai. To sai dai soke dokar da hukumomi a Nijar suka yi ya sanya Ƙungiyar Tarayyar Turai bayyana matuƙar damuwarta akan wannan matakin na gwamnatin Nijar, inda kwamishiniyar cikin gida ta Tarayyar Turai Ylva Johansson ta ce akwai fargabar wannan matakin na Nijar ya baiwa tarin a Afirka da ke son ficewa cikin ƙasashen su damar kwarara zuwa Turai. Hukumomi a jihar Agadez sun bayyana irin illar da dokar ta yi wa jihar Agadez ta fuskar tattalin arziki, inda jihar Agadez ta yi asarar biliyoyin sefa, a cewar Efad Hamadu, mataimakin shugaban majalisar jihar Agadez.
Lokacin nan da aka yi luwan nan, abin da Agadez tabbar da ya kai wajen kusan miliyar 60. Lokacin nan nasaru sun ɗauki alkawalin da za su sa su samu musu wani abun yi kan bakin wannan aiki. Wannan ma ba a yi shi ba cikin ka'ida. Mun sha yin kuka ga Musa ga wannan. Duk wanda ya zo nan mun ga mishi wannan ruwa luwa tana a da baibaye kasa Agadez ne ka ta yi gaba. Bai yiwa mutane daga Nijar ko ina suna samun lahiya lau su zo cikin bisi komi da komi, mai da sun zo nan Agadez sai ake ɗauka su ya zama matsala. Paske kun san wannan traffic, wannan ɗauka na migrant, transport na migrant, wannan shine ke sa Agadez lokacin nan kowa yana samun rabon shi cikin wannan.
Soke dokar hana safarar bakin haure da Nijar ta yi kai tsaye haka yana nufin masu bulaguro zuwa Turai ta hayya mai cike da hatsari za su dawo ci gaba da hada-hadar su, wanda tuni wasu daga cikin al'ummar Nijar suka soma nuna sha'awarsu zuwa Turai.
Sunana Umar daga Zinder. Zan ta Libya daga can amma wuce Italy. Ga hanya nan buɗe, to mutum zai jira? Dole ta yi ƙoƙari ya samu abin da ya samu kenan. Daga hanya nan an buɗe kawai, duk mai niyya ya fito kawai ya ta yi.
Sunana Abdul, daga Maraɗi ne na zo, yanzu ga ina cikin Agadez. Ina so in wuce Libya nake so in tafi. Daga Libya ma ina so kuma in je Italy. Tunda hayya ta buɗe kenan sai mu yi aiki da damar mu.
Wannan yarjejeniyar tsakanin Turai da Nijar ta taimaka wajen kange tarin ƙungiyoyin da ke safarar bakin haure zuwa Turai ta hanyar ratsa Sahara mai cike da hatsari da kuma teku. To sai dai a cewar 'yan ƙungiyar fararen fulla irin su Kawusan Maiga, soke dokar zai kawo ma Nijar kwanciyar hankali da kuma bunƙasar tattalin arzikinta.
Ko doka za ta tsawon ga mutane bakin da suke nan suna jira. Za ka kawo kwanci hankali. Mai doka bagwari da ke doka ta in kana yi doka 50 in 100 ne a doka a wuce da su, paske su ma mu ne. Kuma doka ta sai dawo dama ta ce la libre circulation des personnes et des biens, kamar mutane da arzikin su ya kamata tsakanin ƙasashen nan su wuce. Kenan mu an tanke mu ma African ba mu dinci mu ce wani African dan uwan mu hito Cameroon ko hito wani wuri can da bai zo aga da mu tare shi mu hana shi. Amma abin da sa kai wani abu daman dan siyasa ce.
A cewar jami'ar ta Tarayyar Turai, akwai buƙatar ƙasashen Turai su cimma matsaya ta bai ɗaya a tsakanin su dangane da yadda za su tunkari wannan matsalar. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Hamid Mahmud da wannan rahoto. Har yau dai a Jamhuriyar Nijar.
Duk da matsalar rayuwa da al'ummar Nijar ke fama da ita daga lokacin da ECOWAS ta kakaba wa ƙasar takunkumi saboda hamɓarar da mulkin tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wato a Maradi sama da garuruwa 700 ne suka yi rashin abinci sakamakon rashin kyawun damuna, abin da wasu masana ke cewa sun rumtse ido kuma ba su ga kyan makanta ba idan har rayuwa za ta ci gaba da tafiya a haka. Wakilin Muryar Amurka a Maradi, Mansur Sani, ya aiko mana da ƙarin bayani a wannan rahoto da ya aiko mana.
Yankin na jihar Maradi na cikin yankin da ke samar da abincin noma ga lahirin ƙasar ta Nijar ke buƙata, amma a fidda shi makwabta. Manoman yankin a shekarar bana ba su samu wadatar cimaka ba, abin da ya katari ana shiga da ababen bukatu a ƙasar ta Nijar daga mambobin ƙasashen ECOWAS ko da yawo. Domin tabbatar da abin da ake faɗi, gwamnan sojan Maradi, Kwantarola Iso Mamman, ya kai ziyarar gani da ido inda ya tsokaci akan lamarin.
Gari wajen 700. Dole kenan sai abin shugaban kasa ya ce a bunƙasa noman rani, shi kuma yana buƙatar ruwa. Lalle ne shugaban kasa da kyalkyalin cewar bana in Allah ya yarda za a bunƙasa noma na rani saboda ɗan Nijar nemo yancin shi bisa abin da zai ci, ya zama wato abin da zai ci shi ke noman shi da yin amfani da shi haika yadda zai iya sai da shi a waje. Wani misal agriculture da élevage suna nazari ganin wani tsari za a yi saboda noman rani nan a bunƙasa shi. Inda muka je ziyara mun gani manoma tsaye suke suna jiran abun da aka saba din na a kawo musu shi don su fara aiki. Wannan tun da muka dawo wannan misali da mun tura shi mai saboda a kawo wannan intrant da ake ba da kowane lokaci saboda a fara noman rani Allah.
Shi ma a nasa ɓangare, mai martaba sarkin tsibirin Gobir a yankin na Maraɗi, Alhaji Abdu Bala Marafa, ya bayyana cewa tara ruwan gulbin da suke fitowa daga Najeriya na cikin abin da ke kawo musu cikas ko da a noman rani ne.
Muna samun matsala tsakaninmu makwabtanmu na nan kudu wanda gulbin nan yake biyowa ta wajensu, saboda sun dace ruwa. Ba haka muka so zumunci ba da mu da su uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, da wanda ce Nijar ya ce Nijeriya. Amma in suka sako mana ruwa ɗin nan, wallahi wani lokaci da ruwan nan dandan su su yi wani ɓannana dan ba lokacin da muke son su ba ne. Gulbi ne wanda yake tuwa tun daga can gabacin Nijar, Difa, ya kwararo Zinder, ya koma can wajensu, ya to ya komo nan gare mu. Kowa unhwana da ruwan na alheri ne, rahama ce ta Ubangiji Allah.
Shin ko mahukuntan ƙasar ta Nijar na mulkin soji ya kamata su yi domin ceto wannan ƙasa a nan gaba? Malam Abdu Ɗanneto na ƙungiyar farar hula Kodayi.
Wannan abin shi ke nuna cewa akwai matsatsi zuwa gaba. Su waɗannan magabata na soja su yi wani abu. A'a, in akwai hali wanda muke so su su muna da arziki na ƙasa, su nemo duk wani wanda ya za mu hudda da shi, mu ga mai muna buƙata abinci daga gaugawa daga cikin abin da zai ba mu na hudda da zami. Kamar muna da arzikin ƙasa, muna da uranium, muna da man fetur, muna da zinariya, muna duk waɗannan abubuwan da ka sani. Muna iya mu yi hudda waɗanda za mu haraka da su, mu ce musu ga abin da muke so daga gaugawa su kamu don mu wuce wannan kangi.
Tuni dai kayan abinci da ake samu suka fara linka kuɗaɗensu, inda wasunsu tuni ma aka fara rasa su tun yanzu cikin kaka kafin zuwan rani. Mansur Sani, Muryar Amurka, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Mansur Sani da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko lokaci ne da Hawa Abdulkarim za ta kawo rahoto na musamman akan yadda ake ciwa mata zarafi a gidajen aurensu.
Hukumar kididdiga ta Ghana ta ce a kwanan nan za ta fitar da sakamakon rahotanni da hukumar binciken alkaluman duk wani abu da ya shafi jama'a da lafiyarsu a Ghana, wato Ghana Demographic and Healthy Survey na shekara 2022, da ya nuna cewa biyu daga cikin biyar, wato kaso 41.6 na mata masu shekara 15 zuwa 49 da suka taba mu'amala da abokan zamansu, suna fuskantar ɗaya daga cikin cin zarafi da ake yi wa ma'aurata. Cin zarafin Ma'aurata, wato intimate partner violence, na nufin matsanancin damuwa, musgunawa ko cin zarafi yayin jima'i. Gaba ɗaya dai kididdigar ya bayyana kashi 35.2 cikin 100 suna fuskantar matsanancin damuwa da babu kulawa akalla sau ɗaya, kashi 22.7 cikin 100 suna fuskantar duka da kai hare-hare, kuma kashi 11.2 cikin 100 suna fuskantar cin zarafin jima'i akalla sau ɗaya. Daraktan hukumar kula da cin zarafin ma'aurata da taimakawa waɗanda aka ci zarafinsu, Osuwa Cirame, ta ce.
Domestic violence is still ongoing in the country.
Cin zarafin ma'aurata na ci gaba da faruwa a ƙasar. Idan aka zo ga kididdigar mu, idan kuka dubi kididdigar mu, akwai shekarun da muka tattara kididdiga da bayanai da ta ƙasa da ta bana, amma bana kididdigar ya haura kusan kaso 41.6 daga mata masu shekara 15 zuwa 49. Wannan yankin ne ke buƙatar bincike da ya kamata domin sanin ainihin dalilin da ya sa lamarin ke karuwa sannan kuma ya ragu. Muna samun kararraki ta kowane nau'in cin zarafi kamar su duka, kai hare-hare, matsanancin damuwa, matsalar talauci, fyaɗe, kazanta, barazanar kisa. Waɗannan duk kararraki ne da ake kawo muna akai-akai.
Threat of death. All these cases were
Ita kuwa Maimuna Ajimai, wadda ta taba shiga wannan halin, ta bayyana yadda ya kasance da ita.
Shekara na 20 da aure, yara bakwai, ba abin da mijina ke kulla mini. Bawar haka ina nan na kasuwa fa, ina sayar da kaya, ina ga dan ban sayar ba, ba abin da yaran za su ci. Ba ruwan shi da mu, duka dai mu gidan mu duka shi muke ci mu sha. Na kai tsofi na mujin na bidan kuɗi, ina da yaran na samu gobe su kai su. Ranar ya manta da shafe shi ma na magana ma duka na da yake yi.
A ɓangaren masu bawa ma'aurata shawara kuwa, Hajiya Hafsat Kadir English, shahararren 'yar jarida kuma mai bawa ma'aurata shawara, ta ce kullum da irin matsalolin aure da ke shigowa ofishinta.
Yawanci korafin da muke samu na rashin kulawa. Zaki ga namiji ya aure ya mace, wato ya kawo ta gidan shi, ɓangaren ciyarwa, suturtarwa, haka kazalikan wasu zaki gani a ta lafiyan jikinsu ma namiji ba shi da bai kula ba. Wasu ma har dukan mata suke. Wannan zaki ga namiji sai ya je ya zauna tun safiya an marance, ba ciyarwa ba komi. Mace da ta fita ta je ta nemo ta kawo ta zo ta dafa. Akwai wanda ta ce min, wato idan mijin nan ya samu matsara, sabon masara fa, yadda za a sarrafa masarar nan ya zama garin masara, ba ruwan shi. Akwai wanda ta ce min da zaran ta ɗauki ciki, to ita da mijinta babu zaman lafiya har ta haihu. Kin ga akwai ire-ire irin waɗannan ababa yana faruwa ga mata sosai.
Dangane da kidayar gwamnati a Ghana, kusan kashi 71 cikin 100 daga cikin al'ummar kasa 'yan Kirista ne, masu bi da kashi 20 kuwa musulmai ne. Kan haka mun fara zantawa da Pasta Samuel Abuwa Intu, shugaban cocin Pentecost da ke Nima nan birnin Accra, Ghana, inda ya bayyana cewar littattafansu sun nuna yadda namiji ya kamata ya so matansa, sannan mace kuma ta yi biyayya.
Mo Kristotin na in ka kidiya Colossians chapter 3 verse 15 and 16. Wai mu bari zama lafiya da yake cikin Annabi Isa na zo cikin mu, don mu duka guda ne, mun fito wurin guda. Ka kidiya verse 16 na wai mu bari hankalin da yake cikin Annabi Isa na ya zama mu ya zama cikin mu. The Book of Ephesians kuma wai mazaye su so matansu, matan na kuma su submit kansu su ba mijinsu. Yasa in ke Kristoti ne ko ke musulmi ne, abin da muka so mu faɗi kama mu bari zama lafiya ya zo cikin gidanmu.
Bangaren musulmai kuwa, Sheikh Abdulra'uf Fofana, shugaban masallacin Golden Voice of Islam, ya nuna hukuncin Allah akan masu cin zarafin iyalinsu.
Gaskiya addinin Musulunci ya nuna ababai da dama wanda namiji ya kamaci ya daina, in bai daina ba wallahi ya gamu da Allah. Don wanda zaka walakatar da diyan wani a cikin gidan aure, Annabi ya ce ranar tashin kiyama namiji ya zo yayi sallah, yayi hajji, yayi zakka, yayi azumi, yayi komai na alkhairi, amma kuma gashi nan dashi jahannam. Me yasa? Domin iyalinsa, matan shi za ta zo ta holin shi gaban Allah. Allah, wani ya ci zarafi na da Allah na zo a karɓi amana na a hannun shabashi. Ka sa'an na biyu, addinin Musulunci Qur'ani Ya ce muna, ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda kuka imani da Allah, kuka imani da gasken manzanci annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ku kiyaye kawunan ku, ku kiyaye iyalanku daga barin shi. Annabi ce fiyayye a cikin ku, ku suwa, ku su mazaje, shine wanda ya zama da best matanka da yaranka. Ce annabi ce ni kuma manzon Allah ni ne fiyayyen a wurin iyalaina.
Hajiya Amama Mudi Ahmad, mai sharhi da bincike akan al'amuran mata kuma shugaban ƙungiyar mata da suka kammala karatu a jami'a, wato Muslim Female Graduate Association, MUFGA a taƙaice, ta yi sharhi akan ainihin abin da ke haifar da cin zarafin ma'aurata.
In ka duba ta'adanmu, that is culture, yana da role da yake play. Ka duba ka samu wasu kabila sai a ce wai mu dai idan mun yi aure ba za mu bari ba. Kin gani, in ta je kowane matsala take fuskanta, ta san ko ta je gida ma ba za goyi bayan ta ba. Wasu kuma a'a, cewa a ina da wani ciwo tare da ni, Allah wurin haihuwa ta samu wani matsala, sai sa bari in zauna, ko wani irin walakanci ne sai in ta fuskantar wannan. Sa'annan kuma religion mu, addinin mu, sa'annan kuma economy mu. Wasu mata ana cikin aure ba ta da wani sana'a ko cinikin da take yi.